Takaitacciyar nasiha daga Taskar Malam ƙarƙashin kulawar IHOM.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Dan uwanku Malam Abbas ke gabatarwa tare da bakon malami Malam Zahraddin Uthman. Malam Zahraddin, a ɗan nasiha da muke a taƙaice yau, ina so mu yi waiwaye mu duba game da abin da ya shafi dogaro ga Allah a musulunci. Hausa sun ce, Malam Zahraddin, dogaro ga Allah jari. Shin haka yake a shari'ance ma, dogaro ga Allah jari ne?
Ai in an ce jari, Malam Abbas, ana nufin abin da zai tafiyar da rayuwanka, wataƙila in kasuwanci ne wanda za ka riƙa samun riba. To abin da ake nufi kenan.
Na'am.
Kuma lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyi ma na Alƙur'ani sun nuna mana cewa duk wanda ya dogara ga Allah ya yi ma kanshi tanadin jari mai matuƙar girma.
Allahu akbar.
Idan muka duba rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, babban misali ma idan muka duba Alƙur'ani, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da aka jefa shi a wuta, me Allah maɗaukin sarki ya ce ma wutan?
Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki kasance mai sanyi da kuma natsuwa ga Annabi Ibrahim. To me Annabi Ibrahim ya faɗa kafin abin ya faru, kafin ta zamo hakan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na'am.
To kaga ya nuna dogaro yake ga Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya nuna mishi cewa to duk wanda ya dogara gare shi to fa lalle yana da mafita a rayuwa. Saboda haka dogaro ga Allah babban jari ne, Malam Abbas.
Na'am, wato Malam Zahraddin, wannan ɗan jimla da ka kawo na ƙarshe da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai tuna min lokacin da mushrikai ma suka taru don su cutar da manzon Allah da sahabbai. Su ma suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahu akbar.
Saboda haka dogaro ga Allah babban jari ne, babu jarin da ya kai wannan jari a duniya.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon dogaro da shi, sa'annan kuma Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ci. Allah mayar da malam gida lafiya. Assalamu alaikum.
Khairan wa alaikum assalam wa rahmatullah.